Nigeria continues to urge efforts to bring
Najeriya na ci gaba da ƙara ƙaimi domin samar da mafita da zai samar da ci gaba a nahiyar Afirka. Najeriya na kuma ƙara jaddada shirinta na goyon bayan aikin wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Hakan ne ma ya sa muke fatan nahiyar Afirka za ta samar da ƙwararrun zaratan sojoji domin tunkarar dubban matsaloli da muke fuskanta. A wannan matakin ne ma muke ƙara yin kira ga ƙasashen duniya da su goyi bayan Afirka domin cimma burinta na yaƙar ta'addanci. Ya mai girma shugaban ƙasa, sake fasalta Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya abu ne mai muhimmanci idan har Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yi la'akari da wannan buƙatar tamu. Wasu mambobin Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi maraba da wannan matakin, kuma muna buƙatar a goyi bayanmu.
Of support on the issue of reform of the Council. We welcome the change in tone and urge an acceleration in momentum.
Kwamitin Tsaro na dindindin da wanda ba na dindindin ba na Majalisar Ɗinkin Duniyar akwai buƙatar sake mishi gyaran fuska saboda ɓangarori da ake da su na duniya, kuma muna goyon bayan Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Guterres bisa nashi goyon bayan.
The respect that it deserves in the Security Council. Our continent deserves a place in the permanent members category of the Security Council with the same rights and responsibilities as other permanent members. Mr. President.
Ya mai girma shugaban ƙasa, ka ɗauka cewa burukan Majalisar Ɗinkin Duniya da kake fatan ganin an cimma, mun gano cewa yawancin ƙasashe masu tasowa an bar su a baya saboda rashin kuɗaɗe da za su ɗauki nauyin burukan da ma basuka da suka yi musu katutu.
Behind in the achievement of these goals, largely due to a lack of resources available to finance their implementation and the burden of unsustainable external debt.
Amma muna sa ran matakan da za a ɗauka nan gaba su kawo sauyi a kan manyan ƙasashe da ma masu tasowa, domin hakan abu ne mai muhimmanci gare mu da ma nahiyarmu, musamman lardin Sahel, inda jin kan al'umma ya karanta kuma yake ƙara yin ƙasa.
This is particularly significant in our region and the Sahel, where human development indices are low and depressing.